Jama'a masu kallo da sauraren mu, Baba Chinedu Ogorogodo, I don come back. This time around, I don't want long turanci. I will go straight to the point. Idan mutum ya san zai yi takara, abun da bai zai iya ba a primary, me za ka je kuma ka tafi takara nan gurin, kuma ka dawo gurin da ka bari ka ce lalai wannan sai an baka? Wannan wani irin siyasa ne? I am calling on my own party, APC. Kada ku yarda fa, kada ku yarda fa ku ce za ku anshi ma Machina wannan takara da ya yi fa. Mu za mu faɗi gaskiya, za mu yi magana. I swear to God, ban san Machina ba. I've never met him before. But wannan abu da yana faruwa, we need to talk. Shine yasa mu aiki mu magana. Wannan abu, Senate President ya tafi takara shugaban kasa, bai samu ba, to ya hakura mana, ya bari ya kafa gwamnati ya nemi wani abu. Kuma wannan mutum ya nema, ya sha wahala, ya nema position nashi, sannan kuma a ce wannan sai an dawo dole sai ya doka ya ba wani. An tabi haka? In haka ne, to shikenan, ba wani wanda zai kara zuwa. An cire ma na kasa hope. Wani yana so ya taso ya zo ya nema wani abu, amma za a cire mishi hope. Mutum da ne zai ta yi haka ko haka ake mulki? Kuma kowa ya kai me kai ma mutanen ka? What did you do for them? What did you do for them to say you must come back, you must continue? Idan mutum ya yi wani abu kirki, abu a zuwa gani, mutane shi za su fito su yi tururuwa su ce ba mu yarda ba, dole a bashi ya ci gaba. A bari mutane su yi mana gani. An ga mutane sun ce ya ci gaba ne. Wani irin rayuwa ne wannan? Tun da dai Machina nan Allah ya sa ya ci primary, a bari mashi primary na shi, ya je ya yi contest. Idan ya ci, idan bai ci ba, an gani da yiwu. Amma ba zai yiwu ba irin wannan na faruwa muna gani, kuma mu da muna da baki magana a ce ba za mu yi magana ba. Wallahi tallahi ban san Machina ba. I've never met him before. I don't know him. But we need to talk because we are talkative. That's all. A bari Machina da takaran shi. Mr. Senate President, muna yi maka fatan alheri. Daga nan guri in ka samu babba position, falillahi alhamdu. Amma ka hakura, bari ma wannan mutum gurin shi. I'm calling on my party o. No come mess up. Ku dauke abun da wani ya ci ana doka ana ba wani. Duniya na kallon ku wallahi. Mu an yi ba daidai ba, za mu yi magana. I no dey fear. Yes, you must talk. Lokacin magana ne ya zo, za mu yi magana. Wallahi ba wani abu da zai hana yi magana. Thank you very much.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Wato yanzu nake ganin wani abu mai matuƙar muhimmanci. Lawan Ahmad ya sa gasa ta karatun Ƙur'ani aya biyu, na ga ana karanta ni, na ga yara kuma suna ta yi, suna ta ƙoƙari. So abin da dai na ji kamar ya ce ana neman gudunmawar da za a bayar. So alhamdulillah, za ga ana ta sawa gasar waƙoƙi, gasar waƙoƙi, za a ba da motoci, motoci, mashina, a daidaita sahu, kuɗi. To kuma mu ne dai within mu ne da yan fim ɗin na san yake neman taimakon ko kuma na waje wanda suke 'yan siyasa da sauransu, duka har mutanen gari. To sai in ga a can da ake ta ba da motoci waƙa fa ake yi. To yanzu karatun Ƙur'ani ake yi. Shine dai ba wani zance da ya kai shi a duniya. To shine sai na ce bari in sa ido ko mu sa ido mu gani. Shin ya kamata a ba da abin da ya fi mota ne, ko kuma a ba da ma ko da iya motar ne muka samu? Ba mota ba, sai dai a ce motoci. So za mu fara ƙirgawa mu ga motoci nawa za mu samu a ciki. Za mu fara ƙirgawa mu ga motoci guda nawa za a samu a cikin wannan gasar. Kuma mu ma Allah ya hore mana mu gani za mu iya mu ba da motocin ko kuma menene ne. Mutane mu dai nuna abin da ya kamata. Za a gani in za ka girmama waƙan ne akan kitabun layi, to in kuma kitabun layi ne akan waƙar, yanzu dai za mu gane. Ma'assalam, sai mun ji taimakon ku. Assalamu alaikum al'ummar Ghana, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan mun wayi gari lafiya. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu Da yiwuwar mu duba mu samu wani gu a haɗu da masoya a ɗan yi show na wani lokaci, ko da dai gun ba mai girma ba ne, a kuma ga juna, a ɗaɗɗau hotuna da mutanen da suke ta waya dai ba a samu dama haɗuwa ba. To yau in Allah ya yarda a Afro Arab ƙarfe 6 na yamman nan Allah ya yarda za mu gabatar da show insha Allahu. Wanda ya samu dama sai ya leƙo insha Allah. So Allah ya ba mu ikon zuwa. Allah kuma ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Ma'assalam. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Wato yanzu nake ganin wani abu mai matuƙar muhimmanci. Lawan Ahmad ya sa gasa ta karatun Ƙur'ani aya 2, naga ana karanta ni, na ga yara kuma suna ta yi, suna ta ƙoƙari. So abinda dai na ji kamar ya ce ana neman gudunmawar da za a bayar. So alhamdulillah, za ga ana ta sawa gasar waƙoƙi, gasar waƙoƙi, za a ba da motoci, motoci, mashina, a daidaita sahu, kuɗi. To kuma mu ne dai within mu ne da yan fim ɗin na san yake neman taimakon ko kuma na waje wanda suke 'yan siyasa da sauransu, duka har mutanen gari. To sai in ga a can da ake ta ba da motoci waƙa fa ake yi. To yanzu karatun Ƙur'ani ake yi. Shine dai ba wani zance da ya kai shi a duniya. To shine sai na ce bari in sa ido ko mu sa ido mu gani. Shin ya kamata a bada abin da ya fi mota ne, ko kuma a bada ma ko da iya motar ne muka samu? Ba mota ba, sai dai a ce motoci. So za mu fara ƙirgawa mu ga motoci nawa za mu samu a ciki. Za mu fara ƙirgawa mu ga motoci guda nawa za a samu a cikin wannan gasar. Kuma mu ma Allah ya hore mana mu gani za mu iya mu ba da motocin ko kuma menene ne. Mutane mu dai nuna abin da ya kamata. Za a gani in za ka girmama waƙan ne akan kitabun layi, to in kuma kitabun layi ne akan waƙar, yanzu dai za mu gane. Ma'assalam, sai mun ji taimakon ku.
Jama'a masu kallo da sauraren mu, Baba Chinedu Ogorogodo, I don come back. This time around, I don't want long turanci. I will go straight to the point.